أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يومنا أصبر nawa ga watan Rajab? Na duba mana kalanda. Yau dai muna 20 ga watan biyu, haka ne? Shi watan Bature muna 20 ga watan biyu, shekara ta 2021. Shi kuma watan Rajab munan an rage kwana ɗaya, yau muna 7 kenan. Yau shauran ƙasashe dai su ne suke yau 8. Saboda haka karatunmu da ya gabata na ranar Laraba mun samu ɗan matsalan sauti, da haka yau sai muka ƙara sa matakan tsaro don gudun faruwar haka ɗin, kuma alhamdulillah sautin yana yi. Wannan ya faru sakamakon ita wannan mic ɗin, wato wadda take ɗauke hayaniya ɗin nan, to idan bata shiga ba to sai ta hana namu ya shiga, kuma ita bata bada wani ba. Amma dai yau alhamdulillah wannan matsala ɗin ba mu same ta ba, kamar yadda gashi da kaina na gwada na ji sauti ya fita. Kuma muna ba mutane haƙuri domin sun bibiye mu wancan karan, kuma sun ta faɗakarwa cewa sautin, to haka dai Allah ya shirya ba mu hankalinmu bai kai kai ba. Saboda haka muna ba da haƙuri. Kuma kamar yadda aka faɗa, mun yi sanarwa cewa insha Allahu ta'ala a ranar Laraba, saboda muhimmancin karatun ba za mu wuce ba, za mu ƙara maimaita shi sakamakon wanda suka bibiye mu suka kunna datar su don dai su ji wannan karatu, kuma ya zamana hakan ba ta samu ba. Saboda haka za mu maimaita shi insha Allah ranar Laraba ɗin, sai a sake bibiyan mu domin karatu ne da yake da matuƙar muhimmanci. A karatun da muka fara shine mun masa take da lallashin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi shi a wancan satin halka ta ɗaya, wannan ita ce halka ta biyu. Muna yin wannan karatu ne kamar yadda muka faɗa sakamakon abin da yake faruwa na wani bawan Allah da aka samu yana yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara ta gatari, fassara ta san rai, bayan nan kuma yana taɓa mutuncin sahabbai, manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda, Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidina Abu Huraira da shauran manyan sahabbai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su, kuma bai ce mana mu bibiye su ba ko mu tuhume su, Allah bai umarce mu da haka ba. Mu kanmu ma kowa ta aka yi ta kansa. Yauwa, mu kanmu junan mu ta aka kan mu bincike aibun junan mu, wala ta jassasu. To da haka wannan duka yana ɗaya daga cikin munasabobin da ya sa muke wannan karatu, domin mu wannan gari kamar yadda aka sani gari ne da ya ƙaura gurin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna wajen son Annabi sallallahu alaihi wasallam da son sahabbai Da san alayen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai da san masoyansu ma bayan Allah. In dai ka zo Kano ka ce kai masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to Kanawa za su karɓe ka da girmamawa da mutuntawa, za su so ka, za su maka hidima saboda soyayyarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai muka ɗauko wannan littafi, wato Siratul Rasulul A'azam na Maulan Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, wanda ya ware babi da yake magana akan khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato irin darajoji da Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai yi wa waninsa ba. Kuma shi ma Maulana Sharif ya ciro wannan khasa'isu din kamar yadda ya faɗa daga wata risala ta Jalaluddin Suyudi, wadda ya ce ya sa mata suna da Amuzatul Labib fi Khasa'isil Habib, wadda risalan nan ta kasu gida biyu. Gida na farko, keɓance-keɓancen da aka yi wa manzo Allah sallallahu na darajoji wanda ba a yi wa gaba ɗayan annabawa ba. Saboda haka ita kanta sai aka ce nau'i huɗu ne. Nau'i na farko, abin da aka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a zatinsa a nan duniya. To mun ji su a wancan satin, muka zo har ga ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah, cewan ya ga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan ba wani da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wannan, kuma wannan matafiya ce a cikin sahabbai. Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda, akan wannan tafiya yake, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Har yau muka ambata cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi da mala'iku suna yin yaƙi tare da shi, kuma suna tafiya duk inda ya tafi a bayansa. Muka ba da misali da yaƙin Badar. Yaƙin Badar, mala'iku sun zo kamar yadda muka faɗa. Maulana Musho yana cewa jahada fihiran inda Badarin Muhammadun wa Jibrilu wa Jibrila aw Mikala fihi takashafa bika, kazalika Azra'ilu ja'a mubar, kazalika Israfilu ja'a mubarizan, kazalika Azra'ilu li harbi laffafa bi khamsati alafin atahu bisharatan wa nasiruhu al-mawla al-bara wa qad khafa Abubakar al-ali al-imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq hibbiya man safa Uthman zun-Nuraini was-sunu qad ata Aliyun Abu Siddaini kallaythi mushrifa wa Dalhatu Sa'adun wa Zubairu sa'iduhum wa najlun li'aufin thumma amiru man wafa fa ya qabara jam'il kafirin jami'ihim qad rdaytumul maula bi nusrati Mustafa. Fa ya qabara jam'il kafirin jami'ihim qad rdaytumul maula bi nusrati Mustafa. Wannan duka Maulana Mushu ya kidayo mala'iku da suka zo yaƙin Badar, har ya zo kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ambata daga cikin su asharatul mubashirin bil janna, wanda su ma duka suna wannan yaƙi. Ko da Sayyidina Usman, Allah ya kara mishi yadda, yana jiyar yar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, amma shi ma an buga da shi saboda niyya. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna bil Madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al-udhr, wa fi riwaya habasahum al-marad, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Madina akwai wasu mutane, ba ku yi wata tafiya ba, ba ku yanke wani kwari ba, face suna tare da ku, sun yi tarayya da ku a cikin lada. Abin da ya hana su su biyo mu uzuri ne. A wata riwaya kuma aka ce habasahumul marad, rashin lafiya ita ta tsare su. Da haka sai na Uthman yana cikin wanda suka ji yaƙin Badar, ko da jikinsa bai je ba, to zuciyarsa ta ji dan yayi niyya ga abin da ya tsare shi. To almuhim, an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suna taya shi yaƙi, suna tafiya a bayansa, har yana cewa da sahabbansa ku bar bayana wa mala'iku, ku yi gaba, ku bar wa mala'iku bayana. Shine a can ɗin Shehul Islam radiyallahu yake faɗa ya suqu sihaban wal mala'iku tatba'u, yana cewa sahabbai su yi gaba, mala'iku suna bayansa, alaihi wa alihi salatu wassalam. Amin. Sannan An keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bashi alqur'ani, alhalin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya karatu, baya rubutu. Aka bashi alqur'ani wanda a cikinsa akwai dukkan ilimi na duniya da lahira wanda bai bar komai ba a ciki, kuma duk wani ilimi mai amfani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi, ya zo da shi. Har yau an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar littafin alqur'ani mu'jiza ne, mu'jiza ne, wato ba za a iya zuwa da irin shi ba. An zo da alƙur'ani a lokacin da Larabawa ba abin da suke takama da shi kamar fasaha da zalaƙa, iya zance. Sun iya wannan, da wannan aka shahara. Ana da babbar kasuwa da ake ce mata Suqu Ukaz, wanda babban mawaƙi yake zama ikhaluhu an taratu bin Shaddad al-Abasi ko kuma waninsa daga cikin wannan manyan mawaƙa na jahiliya, yana zama a kafa maka kujera a wannan kasuwa, a zo ana gasar waƙa, wannan ya zo ya biya tashi, wannan ya biya tashi, a ce a zaɓi waye ya fi iya waƙa. Akwai fasaha, akwai iya abu. Amma a wannan lokaci aka turo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka turo mishi da alqur'ani. Wannan alqur'ani sai ya zama mu'jiza. Aka yi musu tahaddi wa tahadda fartaba kullu muribin aw yabqa ma as-siyulul guza'u. Aka yi fito na fito, aka ce in sun isa su zo da kwatankwacin alqur'ani. La in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ka gaya wa duniya masoyinmu, da mutane da aljanu za su taru bisa su zo da kwatankwacin wannan alƙur'ani, ba za su iya zuwa da kwatankwacin su ba, kwatankwacin sa ba, ko da shashin su yana taimakawa shashi. Wannan an yi musu tahaddi, wato an kira su da su kawo, su zo da kwatankwacin alƙur'ani, ba za su iya ba. Aka ce bari dai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkira alƙur'ani daga katarnin kansa. To qul fatu bi ashri suwarin muftariyat, ku zo da surori irinsa guda 10 wanda kuka kirkira in kun isa. Suka kasa. A wani aka kuma cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura, in kuna kokwantan abin da muka saukarwa bawan mu, to ku zo da kwatankwacin sura, ko da kamar suratul kautsar ne, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ba wanda ya iya. Wanda kwadi ya kankan ba ya je yau, in ya zo a wajen mutanen da yawa ma kafiran abin dariya ne. Eh, su za su sha dariya, su ji wannan ai wasan yara ne kake yi. Eh, bai yi kama da alkur'ani. Amin. Har yau wata mu'jiza da aka ba manzo Allah sallallahu shine Qur'anin nan bayan an gagara zuwa da irinsa, sai kuma aka sanya shi ma'afuzun ne min at-tabdili wat tahrifi alama marri tuhuri. An kiyaye Qur'ani, babu canjawa, babu musanyawa matakar gudanawar zamani. Ba ɗan iskan da ya isa zo ya ƙara Qur'ani ko ya rage shi, babu shi. Eh, balle wani mara arziki mara albarka zai ce Qur'ani bai cika ba. Eh, akwai wani guri an sura kaza an share fiye da kaza, sura kaza an share fiye da kaza. Ni Qur'ani na wana na fi yarda da na Abdullahi dan Mas'ud, sai ya kawo mana Qur'ani Abdullahi dan Mas'ud akan wannan na Sayyidina Usman. Abin da aka gamu kansa ijma'ul muslimina alaihi bid darurati, ko baka karatu ba ka san Qur'ani shine wato shine masdari na farko na musulunci. An fahimta? Yawa wani kuma kawai ya zo wanda ba wata ba yadda za a iya ja maka aya guda uku sai ya ɓata ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, wai zai ce maka wai shine wai zai gyara Ƙur'ani ko sai na Usman sun cire wani abu sun abu. An fahimta? Amma duk ayoyi da zaka ja ba aya ko izu ɗaya baka haddace ba, ba izu ƙwaya ɗaya. Tun da kake ka taɓa jin wata aya ƙawariran min fiddatin, ai ƙawariran min zahabin? Ka taɓa jin wata aya wata ƙawariran min zahabin a Ƙur'ani? Mu dai ba mu san ta ba. Ka gani?
Duk aya in an ja, kuma ita aya ai ba a yi mata abbreviation. Wata aya da aka ja ta ƙi zuwa shine aka yi mata abbreviation. Da Qur'ani ba abu. Shikenan kawai aka ƙara zata da ehen ehen ehen. Eh, udukulu adukulu ba. Haba. Allah ya kiyaye mu da ɓata. To Qur'ani ba a canza shi. Kowa ya zo ya ce zai ja da Qur'ani, Allah zai karya shi. An fahimta? Duk wanda zai zo kuma ya ja da ahalin Qur'ani, shi ma Allah zai karya shi. Eh, in kana neman dafa'i jalabi, to ba kamar Qur'ani. Eh, ba kamar Qur'ani. Ana gaya mana wani mahaddaci ya je gurin Shehu Gibrima Zulma Arifi Guru, Allah ya ƙara mai yadda. Yana ya haddace a wai tun 1975 ya rasu. Ya je gunsa wai bara, kuma ya haddace Qur'ani. Ya rufe shi da faɗa. Ya ce kai kana da Qur'anin kake bara? Sai tafi ka je kai ta karanta Qur'ani. Ka haddace Qur'anin kake tafi ka je karanta Qur'ani, kana da Qur'ani kana. Ai kam ya je ya buga. An ce a garin shi ya fara ginin bulan siminti a lokacin. Har shi gidan shehu ɗin ba ginin siminti ba ne, shi ya fara ginin siminti. Eh, da ya zo baran ba, kana da Qur'ani malam. Ai Qur'ani shine kat, cikinsa komai yake. Eh, kuma wanda ya ja da Qur'ani, ya ja da makaranta Qur'ani da waye, to Allah zai yi maganinsa. An fahimta? Duk wannan karatuttuka da ake yi na tsangaya duka da su Allah ya kiyaye littafinsa. Wanda Allah ya zaɓa da su ya kiyaye littafinsa, kai baka haddace ba, to wanda suka haddace, to da su Allah ya kiyaye, su ya zaɓa zai kiyaye littafinsa da su. Ba wani zamani da zai zo ya wofinta daga mahaddata. Kuma an lura waɗannan tsangayoyin, in dai hadda Ƙur'ani ce, to tana tsangaya. An fahimta? Eh, in ƙaƙala ne kuma to a tafi wajen wasu. Amma in dai hadda Ƙur'ani ce gangaran, to tana gunsu. Muddin wannan tsari na karatu ana yin shi, to su ba su da ranar da hadafinsu zai cika. Yahudawan nan sun daɗe sun lura cewa in dai Ƙur'ani yana nan, in dai Ƙur'ani yana nan, to wallahi ba za a cimma musulmi ba a duniya. Ana maganan tun sittinat ko kafin sittinat ma, before 1960 haka. Tun wannan lokacin ra'isul wuzara na America, na Ingila, a larabci haka ake ce mai ra'isul wuzara, su kuma suna ce mishi prime minister ko. Na wannan lokacin yake ce sun yi wani mitin akan ya ta ina za a bullo musulmi. Wannan a wani kilif, wata hira, akwai wani ɗan jarida da ake ce mishi Abdulkarimin Nayyazi, mutumin Saudiya ne. Ɗan jarida ne a Saudiya nake zato,